Wallahi la'azimi, Abba tsaya da ƙafarka. Kuna ganin kamar wasa? Wallahi sai ya yi aiki. Sai sun farraka Kwankwaso da Abba Kabir duk yadda Abba Kabir ya kai da biyayya. Na ce a yi hattara. Sai dai in sun lura sun tashi da sauri. Kun tuna wannan bayani? To bari ku ji me na dogara da shi. Nake cewa sai ya faru. Me na dogara da shi? Ranar 13 ga watan 4, shekara ta 2015, ni Ibrahim Abdullahi Warure da aminai na guda biyu a jihar Kaduna, Dr. Faruku da Malam Hamza. Dukkaninmu a lokacin nan muna jam'iyyar PRP shekara ta 2015. Mun riƙi jam'iyyar PRP saboda ita ce jam'iyyar gado mu a wurinmu. Muna kuma tare da Balarabe Musa. Aka yi wani taro a Arewa House, ku yi haƙuri saboda za ku gane magana sosai. Aka yi wani taro a Arewa House, Malam Balarabe Musa kawai ya ce yana neman mu. Ba na nan ma, daga Kalaba na taso na zo. Aka yi wannan taro ran wata Asabar, ba zan iya tuna kwanan watan ba. Balarabe Musa ya yi bayanai, gashi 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 gashi, shekara ta 2015 ana shirin zaɓe. So gashi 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 gashi, a lokacin na miƙe na yi wata magana wanda shi ne taron farko wanda ni na shiga da 'yan jam'iyyar PRP na ƙasa. Na yi wata magana. Balarabe Musa ya shiru, ya ce wannan tambayar da kai ba zan amsa ta a nan ba. Dalili, saboda wannan taro na kira shi ne don bayanan da nake muku yanzu. Ban kira wannan taro don waɗannan abubuwa da ka tambaya ba. Ka yi haƙuri, rana ita yau za a yi taro a Murtala Square, nan wuri da ake ce masa Umar Yar'adua Hall. Ku iko ne shugabannin jam'iyyar na ƙasa na jihohi za ku haɗu. Kana da damar a wannan taron ka miƙe kai wannan tambaya, kusan yadda za ku yi da matsalar wannan tambaya. Na ce to Allah kai mu. Na yi zama na har kwanakin ya dawo kwana 7. Abin mamaki, da muka je wurin taron nan, kawai da Malam Balarabe Musa da karen farautarsa wani wanda ake ce masa Ɗan Lami Badiko da wani dakta wane ne Halliru wanda yake jami'ar ABU Zaria, wani malami a ABU. Kawai sai suka zo da wani tsari gaba ɗaya. Ni tun daman da na zo taron, duk wanda na gaisa sai in ga baya amsawa, sai na ga ana hararata. Ashe bayan wannan taro an je gidan Malam Balarabe Musa an yi wani taron, an tsatsara abin da za a yi tare da alkawari da ya mana. A rana ita yau kuna da dama ku yi wannan. Kan rana ita wadin sun yi wani taron, an rusa wannan, sun tsara nasu. Da aka zo taron kawai Balarabe Musa sai yi wani bayani daban wanda babu dattako, babu mutunci a ciki. A take sai na miƙe na ce da su Malam Hamza, wannan mutumin Balarabe Musa mutumin banza ne, ba dattijan arziki ba. Babu kuma wata ƙaunar ƙasa ko al'umma, kuma ƙarya yake yi cewa shi halifar Malam Aminu Kano ne. Relevance kawai yake nema da PRP, wallahi ƙarya yake yi. Sai na fita a taron nan. Wa na zaga? Annabin Allah. Me yasa? Saboda duk taron ya bi ni da zagi, mara kunya, ɗan iska, ya zagi Balarabe Musa, ya yi kaza. A to in ba annabin Allah na zaga ba, ba za a yi min irin wannan cari ba. Haka suka dinga zagi na. Ni kuma daga nan airport kawai na tafi jirgin Lagos, daga nan na tafi Kalaba, na fita harkar su. Abun mamaki, ranar 2 ga watan hudun nan kawai ina zaune a Kaduna, na zo Kaduna, Malam Hamza kyarre kira na waya. Injiniya ya kaza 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 kaza, gashi muna tattauna ne da Dr. Faruku, abubuwan da ka faɗa na zagin malam ɗin nan, Allah ya bayyana wa mutane cewa kai ne kake kan gaskiya. Ce to ai ina Kaduna. A ka ce Allah Allah. Suka taso daga motar suka zo. Muka tattauna, na ce amma ku mutanen banza ne marasa mutunci. Sanda ne ba na gaya wa Balarabe Musa na magana fa, ku kuka dinga tsine mu kamar na zagi wani annabi. Ai yanzu kowa ya fahimta kaza kaza. Na ce to ni ban saba da irin wannan magana a bayan fage ba. Tsakanin gidana yanzu da gidan Balarabe Musa bai kai kilomita 4 ba. In gaskiya ne, kun gane gaskiya nake, ku tashi mu tafi wurin shi. Mu yi magana, mu gaya masa, malam kai ne matsala. Kai ka lalata PRP, kai kaza, kun yadda za ku iya faɗa? Eh, shi ne muka je gida. To muka je kuma aka cika alkawari, muka yi uwa ka uba ka. To a wannan uwa ka uba kan shi ne ilimin da ya sa nake cewa PR, nake cewa Kwankwaso da Abba Kabiru.
Idan ba su yi a hankali ba, wallahi sai waɗannan miyagun mutanen sun raba su. Me yasa? Me na dogara da shi? Saboda ilimin da Balaraba Musa ya bamu a wannan ranar. Ya ce da mu, yanzu sai mu dawo kan waccan magana da na ɗauko. NPN ta fara da shirin kassara PRP, a sa a kori su gwamnonin daga jam'iyyar. In aka kore su, sannan mataki na biyu biyu, tun da jam'iyya ta kore su, za a yi amfani da wannan dama a ga yadda za a ƙwace mulki a hannunsu ta amfani da 'yan majalisarsu. To, sai ya zamto su Sabo Bakin Zuwo, kannukan farautar su Shehu Shagari, aka taso kuma wani Lawal Kaita, aka ce shi ne liaison officer na Shehu Shagari ko na gwamnatin tarayya a Kano, wanda duk abin da ake tsarawa jihar Kano na rusa ta daga Lagos a ofishinsa ake shiryawa. Ku bi ni a hankali za ku ji, ko da ban cika bayani ba zan muku ɗaiɗai ɗaiɗai ku gane da gudu-gudu. To da shi aka tsara Musa mai sunansa Lawal Kaitan nan yadda za a rusa PRP. Sun samu bakin zu da karnukan farauta irinsu. Malam Balarabe Musa ya gaya min duk abin da ake faɗa na ƙage faɗi sun gaya wa Malam Aminu Kano saboda ya kori su Abubakar Rimi ko uwar jam'iyya ta la'ance su ta kore su daga jam'iyyar. Duk abin da za a faɗa sun shawo kan SG Ukoko a matsayinsa na sakataren jam'iyyar na ƙasa. Ya gamsu kuma ya je sun gaya Malam Aminu, Malam Aminu Kano ya ƙi karɓar wannan. Me yasa? Saboda malam yana duban ɗan uwansa Murtala ya ce a haɗa kai a ceci Arewa. An yi mana fintinkau, an yi mana kaza, to yaya mu da muke yaƙi kuma shi Malam Aminu Kano ranar da aka ci zaɓen Kano da Kaduna, kunzumin 'yan jam'iyyar PRP baƙin ciki suke yi. Me yasa? Saboda su so suke Malam Aminu Kano ya zama shugaban ƙasa. Irin su Shehu Sabon Garin Taura a cikin waƙensa na PRP ma yake cewa, Aminu ɗan Yusufu, niyyar da kake ta yaye duhu da ikon Jalla mai ƙudura, zaɓen bara za mu san nasara ko sai ka zama shugaban jama'a na talakawa. Aminu mai nasara, sorry, Aminu mai nasara, kai ne mai rundunar nasara, da ikon Jalla mai ƙudura zaɓen bana za mu san nasara sai ka zama shugaban jama'a talakawa. Saboda haka a duk kowa da yake ƙasar ɗan PRP kawai gani yake Malam Aminu Kano ya zama shugaban ƙasa ya gama. Musamman ka dubi taron da aka yi a Kaduna na ƙaddamar da PRP. Sai aka buge da Kano da Kaduna kawai. Malam Aminu Kano ya yi jawabi ya ce, jama'a, Allah yana da hikima cikin aikinsa. Kun ga Kano da Kaduna da Allah ya bamu, ya bamu ne don ya jarraba mu ya ga ya za mu yi da kaɗan da ya bamu. In mun yi masa yadda haka yake so, to zai ba mu ƙasar nan ko ya ƙara mana wasu jihohin a shekarun zaɓe masu zuwa. Nan ma in mun yi masa yadda yake so, a haka zai ba mu ƙasar gaba ɗaya. Mu gode Allah, biyun nan ya ba mu don ya jarraba ne, ya ga ya za mu yi da bayinsa. To shi da ya faɗi wannan magana, yaya zai yadda kuma a haɗa shi da ita wannan baiwar da Allah ya yi ta jarrabawa ake so kuma a ruɗe shi ya lalata ta ya kori gwamnonin? Malam Aminu Kano yana taka tsantsan. Balarabe Musa yake ba mu wannan labari. Balarabe Musa yake ba mu labarin duk waɗannan zige-zige da ake masa. Malam Balarabe Musa ya ce da ni in gaya muku, daga ƙarshe da suka kasa shan ma kan Malam Aminu Kano, ya ce ina tabbatar muku har malam ya shiga kabarinsa hankalin malam ba cikakke ba ne. Har Malam Aminu Kano ya bar duniya, malam ya ce ku je ku saurari laccocinsa gabanin a shiga taɓo da santsi, ku kuma saurari laccocinsa bayan an shiga da taɓo da santsi, za ku ga bambanci. Malam baya cikin hankalinsa. Ya ce sai da suka jefe malam kawai don ya kore ni, ni Balarabe Musa da Rimi daga PRP, sai da suka jefe malam, malam ya fita hankalinsa. Ya ce bari in gaya muku wata magana da duniya ba ta sani ba.
Hatta mutuwan malam muna da tabbacin akwai jifa a cikinta. Jama'a, kun ji wani magana? To wannan dalilin ne yasa nake cewa wallahi in Kwankwaso bai yi hankali da shi da Abba Kabiru ba, wannan Abba tsaya da kafan kan sai ya yi tasiri. Me yasa? Saboda wannan ilimi ne da shi. Da baki kannukan farauta suka fara, Musan Musawa, Sabo Bakin Zuwo da yara da kannukan da suke bin su a wannan lokaci. Haka yau Kawu Sumaila da baki ya fara, Kabiru Rum da baki ya fara, Sani Madakin Gini da ɗan gidan Sani Madakin Gini da baki ya fara, Bainene Barau Jibrin da baki ya fara, Alhassan Dogo da baki ya fara. Haka waɗancan kakannin nasu da suka yaƙi Kano saboda bukatunsu su ma haka suka yi. Da bakin suka fara, da suka ga yaƙi yiwa, malam yana yin abin da takatsantsan, sai suka haɗa da sihiri. Waɗannan za su yi sihiri fiye da abin da sa bakin su suka yi, saboda sun fi su lalacewa, sun fi su tsinewa, sun fi su rashin albarka. Babu abin da waɗannan mutanen ba za su yi ba. Me yake gasgata wannan? A cikinku za ku iya rantsewa abin da aka yi na kawo Aminu Ado Bayero don a rikita Kano, a yi zaƙe-yaƙe, a yi zage-zage, a yi kashe-kashe, a zubo da jini, da wannan nufin aka yi. Za ku iya rantsewa waɗannan kannukan farautar Tinubu ba su da masaniya ko ba sa ciki? Kwa iya rantsewa da wannan? Ba za ku iya ba. Alamun tunda har za su yadda a kawo rikici, a yi rigima, zan buɗe muku shafi. Zan buɗe muku shafi. Kabiru Rum, kar ku manta, shi ya jagoranci raba masarautun Kano lokacin yana majalisar dattijai. Abin duk da Kawu Sumaila yake yi na taƙiyya ne, wallahi lazi la ilaha illa huwa, idan da yana da yadda zai yaƙi, ba za a rusa masarautun nan ba, ba za a rusa ba. Me yasa na gaya muku tsohuwar ajandar su ce. Kwanan nan na ji wani shirme da wani hauka da rashin hankali, da cewa jahili ne. Wannan doguwan, wannan Ado Doguwa ya fito yana bayani, mu jihar meye, mu Rano, daman ai tun asali ba ƙarƙashin masarautar Kano muke yi ba. Ƙaraye tun asali zaman kanta take yi. Gaya tun asali zaman kanta take yi. Shehu Usmanu ma yaƙinsa da ya zo bai yaƙe mu ba, bai yaƙi Rano ba, bai yaƙi Ƙaraye ba, bai yaƙi na ba, saboda ya tadda mu da addininmu da yake banza ne. Ita Kanon yaƙar ta kai ta shiga ƙarƙashin Usmaniya. To ba wannan magana nake ba. Me yasa na kawo muku wannan? Dan kusan ajandar su ɗaya ce akan sarakuna. Dan wannan in an zo da Aminu Ado da nufin sai an mai da sarakunan nan baki ɗaya, ajandar su ce. Kawu na buƙatar wannan. Rum daman shi ya shugabanta. Shi Adon gashi ya fito yana yin wannan bayani ɗin. Ajandar su ce baki ɗaya. Dawo da Aminu za a yi rikici don a mai da masarautun, wallahi suna buƙatar haka kuma suna da masaniyar haka. Shi kuma Barau daman mai gidansa ne ya kawo. Idan da za a dinga bin jama'ar ƙasar nan ɗaiɗai da ɗaiɗai ana yankawa, Barau daidai yake a wurinsa. Mun gani daga wannan maganar rikicin zanga-zanga da aka yi da kuma kaman 'ya'yanmu da aka yi da kalmomin da ya fito yake faɗa. Mun tabbatar da wannan. To, mu koma kan magana. Kun ji wannan? Na ce ba za ku iya rantsewa cewa ba su da masaniyar a zo a rikita Kanon ba. Ko me zai faru ya faru. Dan me? Dan biyan buƙatar su kawai. Saboda Barau kawai shi ne gwamnan Kano shekara ta 2027. Dukkan wannan share fage ne. Saboda ba su da wata damuwa. To wanda zai iya amincewa a zuwa kawo rikici mahaifarsa, zai iya yin kowane irin tsafi ko sihiri ko siddabaru da yadda za a yi sai an farraka Kwankwaso da shi da Abba, sai an lalata gwamnatin jihar Kano, sai an rusa ƙarfin Kwankwaso, sai an bar Kwankwaso ya zama fanko. Abba kuma ya koma hannunsu, ya koma jam'iyyarsu, sun karɓa abin da suke nema. Duk abin da za su yi akan wannan za su yi wannan. Da nan shi na dogara da shi. Na ce wallahi muna gani kamar wasa. Wannan tsaya da kafan naka daman da baki ake farawa, za su yi duk abin da za su iya tabbata.
Ta hanyar wannan sihiri, kamar yadda aka yi wa malam sihiri, Malam Balarabe ke tabbatar mana da wannan. Mun ji wannan? To ga lokaci ya nisa. Zan ƙara muku a gurguje. Dan rufe wannan shafin dan gaskiya yana da faɗi. Zan ɗauke ku ka tafi da zurfi da amma mu rufe shi ban shaka yanzu dai kun fahimta. Na ba ku ɗan wani hoto, kun gane matsalar ba ƙarama ba ce, ta fi ƙarfin rikicin da kuke ɗauka kawai wasu butuli ne waɗanda kun kusa yi wa riga da wando ba su fice dukkanin ukun nan. Waye sunansa? Kabiru Kawu Sumaila, shi ɗan madakin gini. Dukkaninsu babu wanda ya fi darajar bayan garin alade a APC kafin su NNPP ta yi musu abin da suka yi musu. Maganar nan fa ina yi, kun san ina nan a matsayina na NNPP ta yi mana rashin mutunci, ta yi mana rashin amana, ta yi mana butulci, amma la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wannan magana ake daban, shafinsa daban. Ubangiji ya hana mu saboda rashin jituwa tsakaninmu da mutum kar mu masa adalci. Za mu yi adalci ko mai rashin jituwa da take tsakaninmu da mutum, don haka Allah ya ce. Kan rashin jituwa tsakaninka da mutum ya hana kai masa adalci. Wannan adalci nake. Waɗannan mutane uku bayan garin kare ya fi su daraja a APC. Daga nan aka koro su suka zo NNPP ta karɓe su ta yi musu wannan sutura. To muna ɗauka irin sakamakon da maza Allah ne ke faɗa ne, ka ji tsoron wanda ka aikata wa alkhairi. To abin ya fi ƙarfin ka ji tsoron wanda ka aikata wa alkhairi. Magana ake ta murƙushe Kano da ƙone ta. Ni na duban abin saboda na san me ya fara a jamhuriya ta biyu. Kun fara yarda da ni saboda na fara buɗe muku tarihin yadda abin ya faru. To bari mu sake buɗe muku wani shafi wanda shi ya kamata ku sa hankalinku da kyau. Da suka kasa nasara, PRP sun kassara ta. Malam Aminu Kano sun fidda shi daga hankalinsa. Ya furta korar Balarabe Musa da Abubakar Rimi. Abubakar Rimi sun yi attempting kashe shi bayan korarsa daga PRP. Balarabe Musa ya ce sau 12 suna attempting kashe Rimi. Mafi yawa ta hanyar sihiri. Sun yi masa sihiri ta hanyar mata. Sun zuba masa poison. An yi ƙoƙarin jeho shi a jirgin sama, ƙona jirgin sama a bombing. Har bom ɗin an sa bai tashi ba. Suka sauka a Kano lafiya daga Lagos. Duk Balarabe Musa ya gama na wannan a wannan rana. Da occasions da duk yadda mutanen da aka amfani da su ba buƙatar fito da su. To sai ya zama Abubakar Rimi daɗa gawar taki. To sai aka koma kuma, ku je ku duba Struggle for Redemption kamar yadda nake faɗa. Sai aka fara rigima afkar da su waɗannan na cikin gida. Aka fara afkar da fitintunu a jihar Kano na kashe-kashe da yaƙe-yaƙe. Karya kumallon farko na fitinar da aka haddasa a Dawakin Kudu aka fara ta. Ku je ku nemi wannan bayani. Daga nan aka tsallaka Dawakin Tofa, aka haddasa rikici, doke-doke da zub da jini. Daga nan aka gangara Rano, duk jam'iyyar NPN ta amfani da waɗannan karnukan farautar aka yi waɗannan ayyuka. Daga nan fa shi ne aka tashi Maitatsine. Ku je ku duba shafi na 88. In kun gama da shi ku tsallaka shafi na 99 zuwa da 100 na littafin The Maitatsine Saga na Nasiru Zaharaddini, kwa ga wannan maganar da zan gaya muku yanzu. Cewa waɗannan mutane da umarnin shugabancin ƙasar nan, daman Maitatsine yana nan a Malafa shekara da shekaru, an taɓa korarsa a 60s ya dawo. Tun da ya dawo yana nan yana gudanar da tsafe-tsafensa tsakaninsa da masu neman duniya, cikinsu har da su sarakuna da masu kuɗi da ba wanda ba musulmi ba, tun da daman shi ba musulmi ba ne. Amma saboda ɗaya daga cikin ajandar hana gwamnatin jihar Kano motsi da lalata ta da duk yadda za a tada rigima, Saboda a sa state of emergency, a karɓar gwamnati daga hannun Abubakar Rimi, daga nan a yi abin da za a yi. Ɗaya daga cikinsu, bayan an rigimar Dawakin Tofa, al'amari gwamnati tana da taka tsantsan, ba ta yadda lamarin ya lalace ba. Aka yi da Dawakin Kudu, damar shi aka fara. Gwamnati ba ta yadda lamari ya lalace ba. Shi ne daga nan aka zo aka na Rano. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Rimi ba ta yadda lamari ya lalace ba, saboda tana da masaniyar me ake so a yi. Shi ne aka tashi Maitatsine. Aka tashi rigima filin Shahuci. Da gangan aka tsokane su. Da gangan aka tsokane 'yan Tatsine. Suka zama volatile, suka yi reacting. Daga reacting ɗin su aka san aka yi faɗaɗa lamuran, suka zama inda suka zama nan. Abubakar Rimi ya tafi ya samu Shehu Shagari a Legas, ga halin da ake ciki. A kawo ɗauki da sauri na sojoji su daƙile wannan lamari, saboda kar ya fantsama ya zama abin da ya zama. Shehu Shagari ce babu damuwa, za a turo ma sojoji. Zuwan Abubakar Rimi ya ga Shehu Shagari akan wannan, sai da ya je ganshi sau biyar. Akwai sanda za a zaunar da shi a matsayinsa na gwamna. Ya zo ya ga shugaban ƙasa akan security issue, a ajiye shi wacce awa 4 ba a kula shi ba. Ya haƙura saboda neman in dai za a samu biyan buƙata, ya haƙura da wannan wulakanci. Sai da Abubakar Rimi ya tabbatar ba za a yi ba. Abubakar Rimi ya dawo ya ce a nemo waɗanda suke 'yan tauri da mafarauta rantsatsu. Waɗannan daga kowane ƙaramar hukuma, waɗannan su ne haƙiƙanin waɗanda suka karya Maitatsine har soja ya yi nasara bindiga ta shige shi. Ba soja ne ya karya Maitatsine ba. 'Yan taurin jihar Kano da mafarauta su ne suka fara fuskantarsa, suka karya masa wannan abin, amma duk ɗan Tatsine bindiga ba ta samu shi. Mun sani ai. Ana harbin su ne suna karkaɗe harsashi. Waɗannan mafarauta irinsa su ne suka fara karya masa wannan shirin. Har aka harbe shi da bindiga bayan ya fita ya gudu. Bindigar ta kama almajiransa, yana da masaniyar yanzu lamari ya zo kansa. Ya fita ya tafi inda na gari Abzinawa ne aka same shi aka kashe shi. 'Yan tauri ne. To ba wannan labarin nake so ba. Ina nufin Shehu Shagari ya ƙi ba da sojoji saboda daman ajandar su ce. Je ka duba shafi na 88. The Maitatsine Saga, Nasiru Zaharaddini, je ka shafi na 99 zuwa da 100. Ka gani, ni nake kira koko bayanin yana nan. Nasiru Zaharaddini kuma kullum ina faɗa muku, shi kaɗai ne ɗan jarida duk duniya wanda ya shiga aka yi yaƙin da shi. Duk inda aka yi sojoji da 'yan sanda suka shiga a yaƙin Maitatsine, da shi suke shiga, a idonsa ake, ba labari ake ba shi. Su suke korarsa, su ne masa tsawa, amma ina da shi ake yi. Shi ya rubuta wannan littafin bayan an gama. A ciki kaga wannan magana, Shehu Shagari ya hana sojoji. Na sha gaya muku me yasa daga ƙarshe aka aiko sojoji suka hau kan Maitatsine, saboda abin da ake cewa zunubi kwikwiyo ne. Me shi yake bi? Sai da Maitatsine ya fara tsallakawa gidan Aminu Ɗantata da su Sunusi, ya fara faɗawa gidansu kamar yadda yake ya ƙwace gidan su Nasiru Mahali, ya ƙwace gidan maƙotansa na Malafa, ya tsallaka 'Yan Awaki ya fara ƙwace gidaje, ya shiga Fage ya fara ƙwace gidaje, ya shiga Ƙoƙin ma ya fara ƙwacen gidajen da kashe masu gidan da ƙwace 'ya'yansu a yanka su, sai ya faɗa gidan Alasawa. Ran da ya faɗa, washe gari sojoji suka shigo. Shehu Shagari ya aiko soja. Ya aiko soja don saboda rigimar ta fara taɓa su, ba don saboda jihar Kano ba. In za a narkar da Kano kaf, Shehu Shagari ba zai kawo soja ba. Me dalili? Karnukan farautan nan suna buƙatar a yi melting ɗin Kano. Kawai abin da ake buƙata, Kano ta dagule, a kashe na kashewa, a sa state of emergency, a ƙwace gwamnati, saboda bukatun NPN da bukatun NPRP da ba aka rasa aka hana gwamnati, irin abin da a yanzu ake yi, 100% irinsa ake yi.